Amma ba'd. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya tara mu a wannan masallaci mai albarka. Ina fatan Allah madaukakin sarki ya mana jagora cikin abubuwan da za mu faɗa, kuma Allah madaukakin sarki ya sa su amfane mu duniya da lahira. A wannan masallaci mai albarka muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara musu ƙarfin gwiwa kuma ya ƙara musu agaji da sauran masallatai gaba ɗaya. Ƙasanmu Allah madaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya. Wannan wahala da ake ciki muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara kawo mana sauƙi. Bayan haka jama'a, an gabatar da ni a matsayin ɗalibi wanda umarni ne na Allah madaukakin sarki wanda yake cewa waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, a samu wata al'umma daga cikin ku wanda suke kira zuwa ga alheri, ya'muruna bil ma'rufi, suna umurni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkar, suna hani da mummunan aiki. To an ce za a gabatar da lecture abin da ya shafi harkan lafiya. Normally idan aka zo karatu mutane da wuya ƙila ka ji ana jan ayoyi idan za a yi karatun likitanci, especially wanda ba su san irin likitanci da mu muke yi ba. A gurguje mu tunaninmu ba wai mun ce sauran tunanin mutane ba daidai ba ne. Kullum abin da muke faɗa in muka taru a gaban al'umma muna gaya musu cewa ɗan adam Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya tsara masa rayuwansa, kuma ya riga ya bashi babban gada da za a ce ita ce kaɗai zai bi ya kai ga tudun mun tsira. Idan mutum bai bi wannan gadan ba, to duk abin da hanyar da ya biya biyo hanyar ɓata ne. Idan ka je ka sayi mota ko ka sayi handset, kullum ina faɗan wannan, bayan ka buɗe kwali ko ka buɗe pigeonhole na mota, dole za ka ga manual ɗin mota. Me yasa ake sa manual? Saboda ai baka tare da baturen da yayi mota. Kuma akwai abubuwa da yawa na san mutane wasu ma in suka je sayan motar nan aka duba ba a ga manual ba, in dai ba sananniyar mota ba ne da wuya mutum ya saye ta. Saboda me? Saboda in ta samu matsala ko kuma ya za a yi ya san kanta. Haka shi wannan handset da muke riƙewa safe da yamma, kana saya kana buɗewa, bayan ka cire ta ƙasa dole zaka ga manual. Menene amfanin wannan manual? Kamar yadda na faɗa, dole ta nan ne zaka san yadda zaka yi mu'amala. Kuma ko da yau an kira ka lecture, zaka ba da lecture akan abin da ya shafi misali Samsung ko Nokia, to mutane fa in suka san akan wani handset zaka yi, dole kowa zai riƙe manual ɗin yana dubawa. Da ka faɗi abin da ba haka ba ne a ciki, baka isa kai justifying cewa a abin da kake faɗa daidai ba ne, iliminka ne, saboda an san dole akwai wanda yayi wannan abun. Kuma a cikin wanda yayi wannan abun ba wanda ya kai shi hikima, shine Allah madaukakin sarki. To abin da muke dubawa kullum mu, Qur'ani da ake gani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato duk wani ilimi na lafiyanka, tunda mun san malamanmu sun karantar da mu dalilin zuwan mu duniya. Meye dalilin zuwan mu duniya? Dalilin zuwan mu duniya, Qur'ani ya faɗa ƙarara, Allah madaukakin sarki ya turo mu ne saboda mu bautata masa. Ko idan ka bincika sharaɗin bauta kuma dole akwai lafiya. Idan mutum bai da lafiya ba zai iya bautatawa Allah ba. To kaga duk abin da mutum zai yi dole sai lafiyan ta fara tukuna kafin bauta ta zo. To abin da nake so in ja hankalinmu, gaskiya mun yi watsi da Alƙur'ani mai girma yawancinmu da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Ko maganan likitanci muke yi, ba za ka taɓa jin ana referring to Ƙur'ani ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai mu dinga referring akan wani ɓangare daban, wanda mu da kanmu mun san rayuwar nan da muke ciki, ba yadda za a yi ni ne na yi handset ɗin nan na mishi manual, wani ya zo yana ba da ilimi a kai, bai kira sunana ba kuma bai karanta manual ɗin da na rubuta ba, a ce wai ya mun adalci. Idan ma a nan ne yawanci har ɗaure mutum za a yi, za a ce mutum ba kai kai abu ba, ka je kana copying, ka yi satan ilimi. To abin da nake gaya mana shine, wallahi wannan Qur'ani da muke gani, yadda Allah madaukakin sarki yake cewa ma farratna fil kitabi min shay, babu wani abu da kuke nema. Malaman tafsiri, especially Imam al-Qurtubi, ya ce duk abin da kuke nema na abin da ya shafi lahiranku da duniyanku duk yana nan a cikin wannan Alƙur'ani. To kullum mukan faɗi haka. So amma dole ana buƙatan proof, saboda kaga wani lokaci sabon magana ne mutum yake kawowa, sai kaga mutane suna ganin abun a'a, ba wai kuma muna condemning wani ɓangare ba ne, a'a, mu dai kowa yadda Allah yayi akwai hagu akwai dama. Idan kai zaka je Kaduna, wani kuma yana ƙoƙarin barin Kaduna, ba za ka ce kai dole kar ya bar Kaduna ba. To yau muna so mu ɗan shiga, mu ɗauki ɗan ciwo ɗaya biyu, mu ɗauke shi ba tare da magani ba, abin da Ƙur'ani ya faɗa da kuma waɗanda aka yadda su scientific ɗin, abin da suka yadda da shi ɗin za mu ɗauka kuma mu yi comparing, mu shigar da shi saboda mu gane menene Ƙur'ani, saboda da yawa ba mu gane menene Alƙur'ani ba. Allah madaukin sarki da ya halicce mu ya turo mu wannan duniya, kafin ya turo mu sai da ya samar da sama, ya samar da ƙasa. To mu ɗin nan a ƙasa muke rayuwa, haka ne? So muna ƙasa, a ƙasa muke rayuwa, kuma duk abin da ya sa Allah madaukin sarki ya kawo mu, abin da nake so mu sani, kafin ya kawo mu fa sai da ya kawo mana abubuwan da za mu rayu da su wanda buƙatar mu ne. Allah nan ya san cewa fa shi yayi programming ɗinmu muna buƙatar ruwa, haka ne? Kuma Allah shi yayi programming ɗinmu muna buƙatar iska. Allah shi yayi programming ɗinmu dole muna buƙatar abinci. To kaga kuwa a already ya san wannan, kuma Allah nan ya san a ƙasa za mu rayu. To da ya san a ƙasa za mu rayu, to sai mu duba, a kowa yana rayuwa akan ƙasa ne, kuma duk mutumin da yake so wato ya rayu lafiya dole a doron ƙasa ne yake rayuwa, saboda ba mu taɓa ganin mutumin da aka ce gaba ɗaya shi ya daina rayuwa a doron ƙasa ba, dole a ƙasa ne yake rayuwa, haka ne ko? To inda kake rayuwan dole abin da ya sa wurin yake wato bashi lafiya, to kai ma kana buƙatan shi. Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma yake cewa huwallazi anzala minas sama'i ma'an fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha. Shine wanda ya sauko muku da ruwa daga sama sai ya raya ƙasa bayan mutuwan ƙasan. To kaga menene ake nufi? Kaga idan babu wato ruwa to ƙasa ta mutu. Da kuwa ƙasa ba ta da rai, to da mu ɗin nan mu ma da ba mu da rai. Saboda me? Saboda an san ƙasa ba za ta yi rai ba, dole sai an samu mata abin da zai ba ta ranta. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya turo mana ruwa daga sama, sai fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha, sai ya raya mana ƙasan bayan ta ƙeƙashe ta mutu. To kai da kake rayuwa akan ƙasa, inda ba ƙasan ba za ka rayu ba. To kuma ƙasan ma akan ruwa ta dogara. To kaga kuwa kai ma idan aka bincika dole kana da alaƙa da ruwa. To Allah madaukakin sarki saboda ya gama mana sai ya ce irin a cikin Alƙur'ani mai girma akwai ayan da Allah madaukakin sarki yake nuna cewa waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, dukkan wani abu mai rai mun sanya shi daga ruwa ne. To kaga duk girman ƙasar nan fa ita ta ɗauke ka, ita take ɗaukan wahalanka, sai tana da rai za ka rayu. Ta ina ne ƙasa take da rai? Ta fitar da abubuwan da kai za ka ci, ta kuma wato dogaronta akan ruwa shine ya raya ƙasan, kuma har ƙasan ta zama ita ma ta fitar da amfanin da kai ma za ka rayu a kai. To saboda ma a kore maka shakka, Allah madaukakin sarki ya ce dukkan wani abu mai rai daga ruwa aka yi shi. To kaga me ake nuna maka kenan? To babu yadda za a yi ka iya rayuwa ba ƙasa ba ruwa. To wannan kawai in ka san shi ba ƙaramin magani ba ne. To amma matsalan da ya zo ya faru da mu shine, ɗan adam matsalan da ya samu shine yana rayuwa yadda yake so ne, yana rayuwa yadda son zuciyarsa ya karanta masa ne, ba yadda wato mahaliccinsa ya bashi directive ba. Kana yin abin da kake so ne, kana cin abin da kake so ne, baka san meye jikinka yake so ba, balle ka yi ma jikinka abin da yake so. Ruwan kana shan irin wanda kake so, kuma ruwan ma baka san menene matsayinsa ba. Kawai in ka ga dama ka sha ne, kuma in ka ga dama ma ba za ka sha ruwan ba. Ko hira ake yi ka ji wani, wallahi ni ruwa kwata-kwata ma bai dame ni ba, kawai kaza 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 kaza. To duk mutumin da yake faɗan haka kamar mutumin da yake tafiya da mota ne, a ce ka duba mana ko akwai mai ni wallahi bai dame ni ba, duba mai ba komai, kawai a ci gaba da tafiya. Wallahi dole zai je ya samu matsala a gaba. To ruwan nan dai akan shi Allah madaukakin sarki yayi dan adam zai rayu. Kuma shi yasa da aka duba menene vital element da dan adam yake rayuwa a ciki, suna da yawa, amma babban abun oxygen. Kowa ya san oxygen ɗin nan fa shi ma daga ruwa ne. Dole daga tsirrai da ruwa su ne suke ba da oxygen. Haka ne ko? To kaga kenan ba ƙaramin matsayi wannan ruwan Allah madaukakin sarki ya ba mu ba. To ina ne muka samu matsala? Inda muka samu matsala, mu ba muna faɗa ba ne saboda mutum wai yayi amfani da, ko kuma mu ce wai wani bayi da kyau. A'a, wani tunda dai kai da kanka ka tabbatar rayuwanka ta dogara akan ruwa ne. Har research aka yi cewa ɗan adam zai iya rayuwa, zai iya rayuwa kwana 6 zuwa 7 ba ruwa kwata-kwata, saboda mai jikinka gaba ɗaya ruwa ne. Ko likitoci sun yadda 75% na ɗan adam ruwa ne kawai a jikinsa. Shi yasa idan zaka, in mutum yayi ciwo, in zai rame, ba wai za a ga naman shi na zuba ba, ba za a ga kitsen shi na zuba ba, ba yadda za a ce kai wani gashi yana tafi tsarin kitse zai rame, kaga ba zai yiwu ba. Haka ne? To shi ma haka babu yadda za a ce a ga fitsari mutum yana, sai dai kawai kaga yana yawan fitsari, yana yawan fitsari, daga nan sai kaga mutum ya rame. To kaga menene ruwan da yake zaune a jikinsa shine yayi losing, daga nan sai ya rame. Ina fata ana fahimtar wannan. To muna rayuwa yanzu, Allah madaukakin sarki ya yi mu rayuwa ƙasa kuma mun dogara akan ruwa. Ruwa yana daga cikin abin da dole ɗan adam ba zai yiwu ba sai a kansa. To wani matsala ne muka samu yanzu? Matsalar mu na farko shine ruwan da muke sha. Ko mutane ba sa so, ba za mu daina faɗan wannan maganan ba. Mu da na yi kiwo, idan za mu tafi kiwo ba ma ɗaukar ruwan da za mu sha. Za mu je ana kiwo mu shigar da shanunmu, wani wurin ma ana wanki, ana wanke-wanke, ana wanke motoci, shanu suna ciki suna fitsari, haka muke shan ruwan. Ruwan nan fa baya mana komai. Wallahi kai da kanka ka sani, kai mushe mai an ya fada cikin rijiya kwana ɗaya biyu, kai wasu ma haka suke sha. Mu mun sha ruwan na wari ma, mun sha mu sha ruwan baya mana komai. Saboda menene? Ya kamata mu bincika. Kaga na farko kenan. To wani irin ruwa ne yanzu muke sha? Menene yasa? Bari mu duba. Allah madaukakin sarki ya ce linusqiya bihi baldatan maitan, ko ya ce mun saukar da ruwan nan ko saboda mu shayar da shi garin da ya mutu, ko har da ƙarshe ce wa anasiya kafira, da kuma mutane da yawa halittu su rayu akai. To ruwanmu ina ne Allah madaukakin sarki ya ajiye mana ruwa? Ai ya kamata mu sani. Allah madaukakin sarki ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin, mun saukar muku da ruwa daga sama daidai gurgudun bukatanku. Fa askannahu fil ard, sai muka ajiye muku shi a ƙasa.
Ina fata ana fahimtar wannan. A ina Allah ya ce ya ajiye mana ruwan? A cikin ƙasa ya ce ya ajiye mana. To me nake so in faɗa a nan? Mu yanzu a ina ruwanmu yake? Ruwanmu ba a ƙasa yake ba yawanci. Ko ka ciro shi a ƙasa ma baka isa ka yi amfani da shi ba. Saboda me? Saboda dole idan ka yi amfani da shi, kai ma akwai abin da zai biyo baya. Kowa ya san wannan. To ka abu yadda za a yi a halicce ka daga ƙasa. Ƙasa tana mutuwa, ruwa ya rayar da ita, kuma ruwan sai ya shiga cikin ƙasan ne yake rayuwa. Ko kuma ba a sa wa ruwan komai, haka yake zuwa ya shiga cikin ƙasan ya raya ta, ƙasan da ita take ɗauke da kai. A ce wai kai ruwanka sai an sa wani abu daban ne wai za ka iya amfani da shi. Ko za a sa abu, to ya kamata a bincika meye da meye za a sa. Saboda kai ɗin nan, ai Allah Maɗaukakin sarki ba wanda ya fi shi son ka, ko ba wanda ya fi shi sanin darajanka. Tun da kaga ya kira ya ce a ƙasa ya ajiye maka ruwa, to kasancewa fa daga ka fara mu'amala da wani ruwa daban, to gaskiya kai ma kasancewa ka fita daga programming da aka yi ka. Amma uzurin da muke wa mutane shine mutane ba su sani ba. Gaba ɗaya yanzu rayuwarmu muna rayuwa akan wato modification ne. Me nake nufi da modification? Yanzu a yawancin tsirran da kuke ci duk an yi modifying ɗinsu ne. Ba wai tsirrai, yanzu aka ga mangoro, kana zaune ma kana tsinka mangoro, wani mangoro ma bai kai wannan light abun wutan nan. Akwai masara mai goyo bakwai, akwai abin da in ka sa an san sai yayi wata kaza, yanzu duk an rage masa lokaci. Kai yanzu abin da ake yi ma ana ɗaukan tsirran ne a je a shiga lab, ai cross breeding ɗinsu ko a yi musu wani abu daban sai a yi amfani da shi. Ruwan da kake sha ana ɗaukan shi sai an je an sa, har warning ake yi, kar ka sha ruwan da fa ba a dafa ba. Ka gane? Amma abin da nake so mutane su fahimta ba wai abin da zaka canja yanzu yanzu nan ba ne, ba abin da zaka canja ba. Amma idan akwai barnan da take faruwa fa, dole ka yi magana a kai, kuma ka nuna mutane hanyar da za a gyara barnan. Wanda ya gyara ka samu lada, wanda bai gyara ba kuma kila wata rana zai ce kai dama wani ya taɓa faɗa cikin abubuwan da ake faɗa. So a cikin ni da nake faɗa muku, sai da na yi practical, da na je na yi karatun likitancin nan na gama, wallahi da na dawo tun daga lokacin ba na shan fiyo wata, ban shan ruwan gora, sai ruwan ƙasa nake sha. Ana ruwa ko in ɗebi duk inda nake kuma alhamdulillah zan ɗebi ruwa in sha. Amma fa ba ƙaramin aiki ba ne a gabanmu. Saboda me? Saboda kai already duk abin da kake ci an yi modifying ɗinsa. Abin da aka yi modifying ɗinsa kuma kai ma in ka ci daga nan ka shiga modification dole. To shi yasa ake a cikin ruwa yanzu da muke sha, ruwa da muke gani, a na farko ma tukuna wannan ruwa idan aka ɗebe shi sai an je an yi sa mishi wani treatment. Me ake sawa? Daga ciki akwai abin da ake cewa fluoride. Wannan fluoride ɗin nan kowa ya san irin haɗarinsa, yana kashe duk microbes, irin abubuwa da suke da amfani a cikin ruwan gaba ɗaya yana eliminating ɗinsu, kuma totally ana raba shi da ƙasa. Idan ka karanta Ƙur'ani daga farko har ƙarshe, babu inda Allah ya describe ruwa yake ruwa farisol ne, babu. Ruwa yana zuwa kala-kala shi ruwa, so ruwa ba kalo kalo ake duba a yi amfani da shi ba. Malaman fiqh duk sun koya mana wannan. To yanzu kai ruwanka farisol har ya fi miro ma fari, ba mu ce laifi ba ne, amma dole ana sa mishi fluoride a ciki. Kuma fluoride ɗin nan ba ƙaramin wato dagargaza system ɗin ɗan adam yake ba. Kuma kowa ya sani, kowa yanzu ya sa, akwai malam Google, ka sa side effect na fluoride ka ga meye da meye a ciki. Kuma wallahi abin da suka faɗa yawanci haka ne. Shi yasa kaga har yanzu an kasa cewa a'a kaza kaza ƙarya suke. Baka taɓa jin an ce mutum sai ba za a ce sun ba da komai accurate ba, amma abin da suke faɗa fa akwai ƙanshin gaskiya a ciki. To tunda muka je daga nan shikenan ba wani maganan shan ruwan ƙasa. Saboda me? Maganan shan ruwa irin wayannan ruwaye. Saboda me? Saboda mun gane cewa wato Microbes kawai da bacteria da kake rayuwa da su a jikinka, bad bacteria da suke jikinka da microbes, wallahi sun fi cells ɗinka yawa, sun yi doubling ɗinsu. Kuma idan aka zo ana mana maganan cholesterol, akwai LDL, akwai HDL, akwai bad cholesterol, akwai good cholesterol. In ka samu bad cholesterol, irin aka ce shi kaɗai ne za ka yi ciwo, in aka ce ma baka da shi, shi ma za ka yi ciwo. Haka kuma idan ka samu irin abin da ake kira irin su microbes ɗin nan, abubuwa da suke rayuwa a cikin probiotics ɗinka da suke cikin gut ɗinka, aka ce bad bacteria ne suka yi taking over, mutum zai samu matsala. Haka in aka ce babu su, shi ma wallahi za ka samu matsala. To kaga tunda jikinka akwai abin da ke da kyau da bai da kyau kana tafiya da shi, to kaga kenan da kaga an yi modifying abin da zai shiga jikinka, to kasancewa fa dole kai question mark, kai bincike akai, ka duba. To wannan abun ya yi leading ɗin mutane da yawa, kuma wallahi alhamdulillah mu mun yi mun gani. Kuma shi yasa ma yanzu aka research ya fito, su ma sun zo suna ta maganan cewa yanzu in ka ɗebi ruwa, in kana so ya yi maka amfani, sai ka nemi tukunyan ƙasa. Ba ma daga Najeriya aka yi research ɗin ba, wai kana sa shi cikin tukunyan ƙasa yana dawo da abubuwan da ya rasa. Abinda ba ku sani ba shine, wato wannan ƙasan da kuke ga Allah ya aje ruwa a ciki, minerals da jikinka yake buƙata gaba ɗaya suna ƙasan ne. So shi ruwa ɗan saƙo ne fa, yadda jini yake ɗan saƙo a jikinka ya tafi da su RBC, su WBC, yadda kuke da white blood cell, red blood cell suke yawo cikin jini, su glucose, su mene mene ne suke yawo a ciki, to shi ma ruwa fa ɗan saƙo ne. Abubuwa yake ɗebowa a ƙasa ka sa cikin jikinka, don an san ba za ka iya ɗiban ƙasan ka ci direct ba. Shine Allah maɗaukin sarki sai ya sa maka wato kaman wani kaman tsani ne da zai zama tsakaninka da wannan ƙasan yadda za ku yi mu'amala. To daga lokacin da kaga kayi nisa da ƙasa, to ka samu matsala. Shi yasa kwanaki da nake lectures na duba wasu da aka yi ta zafin nan, kidney su yana riƙewa, a'a kaga mutum yana ta rashin lafiya, ciwon kai, wasu abubuwa da yawa. To gaba ɗaya minerals ɗin da ke ƙasa already an riga an yi eliminating ɗinsu, saboda sai ka ɗebi ruwan, ka ɗeba, ka je he ka tafasa shi, mai ma shan ruwan gida kenan, sannan ka je ka fara shan shi, ko kuma ruwan da ya riga an rufe shi ba oxygen kwata-kwata, iska bai taɓa shi, an rufe shi. Kai da kanka ka san in aka rufe ka a ɗaki ba iska, wallahi ba za ka rayu ba. Haka in kai abu gashi nan, abu da bai nuna ba ka sa shi a inda ba iska, in ya nuna irin ya wuce lokacin da ya kamata zai fara duba ne. To shi ma ruwanka already an riga an yi sealing ɗinsa, bai da ta inda zai samu wani oxygen ya taɓa shi, ana amfani da shi. To kaga mu a wurinmu, a abin da muka sani tsakaninmu da Allah, akwai matsala. Dole ɗan adam ya dubi wannan ɓangaren ya gyara. Saboda menene? Saboda idan ka duba rayuwar kakanninmu da gaba ɗaya babu wanda ya san irin wannan abubuwa da muka shigo da shi, kuma wallahi tallahi dukkanmu ba wanda ya kai su lafiya, sun fi mu lafiya. Yanzu kana da aboki a ƙauye, ka je ƙauye ka gani, za ka ga kana kai jikinka kamar madubi, ka fi kowa lafiya a ido, amma abin da zai yi kai baka isa kai ba. To jama'a, dole mu inganta wannan ruwanmu. Duk wanda yake so ya kafa lafiya, kafa lafiyanka ta farko, wallahi sai ka inganta ruwanka. Dole ka sha ruwa mai kyau, kuma ba wai na ce a je a daina shan irin wa'annan, a'a, ka nemi yaya za a yi ka iya shan ruwa mai kyau, shine kawai magana. Saboda kai ɗinnan daga ƙasa aka yi ka, kuma kai ɗinnan ma tsiro ne, kuma tsiro fa bai rayuwa sai da ƙasa. Me yasa na kira ku tsiro? Allah madaukakin sarki yace wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Allah madaukakin sarki shi ya tofar da ku daga ƙasa, ko ya tsirtar da ku tsirowa. Tsiro in ka binne shi a ƙasa baka sa ruwa ba, me zai yi? Mutuwa zai yi. To kai ma kuma tsiro ne, kuma kana buƙatar ruwa. To ina son fa a duba wannan, wallahi yana da kyau, ba kaɗan ba, zai taimake mu. Matakin farko kenan na inganta lafiyan ɗan adam. Ka san ruwan nan da kake sha ba wai ruwa bane kawai zalla, akwai abubuwa da yawa a ciki. Shi yasa muka ba da shawara kwanaki, A research ɗin da muka yi, a ruwan nan ana buƙatan jikinka, wasu sun ce minerals, abubuwan da ake samu a ƙasa, guda 102 kake buƙata, wasu kuma sun ce a'a, 92. To sai aka yi research, akwai wani abin da ake kira Celtic salt ko kuma sea salt. Za ku ga ana sai da shi a supermarket, amma akwai na China da yawa da fake fake, dole sai mutum ya san shi. To in kana so ka ji daɗi, ruwa ya yi amfani a jikinka, to za ka iya samun Celtic salt ko Himalayan salt, pink salt kenan. Saboda duk wannan babu wani abu, abu ne da aka yi harvesting ɗinsa da hannu, natural. So idan za ka sha, sai ka ɗauki ƙwara-ƙwara ne, za ka ɗauki kamar ƙwaran dawa yake, sai ka sa ƙarƙashin harcinka, saboda akwai membrane da ya haɗu da digestive system ɗinka. Kana sawa, in ya fara narkewa, sai ka sa ruwa ka sha. To menene amfanin wannan ruwa? Baya iya shiga cikin cell in ba tare da magnesium ba. Idan ya je ba magnesium, magnesium shi yake pulling ɗinsa. So yana zuwa, already magnesium ya yi arrive, ruwa na zuwa kawai magnesium zai pulling ɗinsa ya shigar da shi ruwa. Shi yasa yawanci ruwa da muke sha, sai mutum, akwai wanda na gani yana shan crate biyu a rana, sai ce wallahi shi bai gajiya da kishi. Saboda me? Saboda kana shan ruwan da babu komai a ciki. To wayannan suna taimakawa, amma ba a so mutum yayi da yawa, ya dinga shan gishirin da yawa, saboda especially wanda suke da hawan jini, zai iya kawo matsala. Ko kuma irin gishirin da muka sani da na su awai ɗin nan, duk yana nan, gishiri mai kyau wanda ake bawa shanu. To wannan zai taimaki mutum, mutum ya tabbatar ya yi securing ruwan shi a haka. To in Allah ya ɗauki mataki na farko na lafiya kenan. Wallahi in ka sha ruwa mai lafiya, kai da doctor ko sallama kai mishi ma ba zai amsa ba, saboda kullum ba rabonka a jikinsa. Shi yasa mu kullum aka ce za mu zo mu yi muhadara, ba wai za mu zo muna raba magani, a'a, kaza kaza wa a'a. A cikin Qur'anin da ake gani ba lafiya nan za mu bincika, sai a karanta wa mutane, sai su je su yi tunani. Dama Allah madaukakin sarki ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littafi ne muka saukar da shi zuwa gare ka mai albarka, liyadabbaru ayatihi, domin wato su zurfafa tunani a ayoyin da suke cikin Qur'ani, waliyadhakkara ulul albab, ko masu hankali su yi tunani akai. Tunanin da zaka yi shine ka gano ya zaka yi amfani da Alƙur'ani. To kun ga mun samu maganar ruwa. To mun ce akwai minerals da suke cikin ƙasa. Ɗan adam bai iya rayuwa sai a ƙasa, kuma ƙasa ta dogara akan ruwa ne. To kai ma an ce daga ruwa aka yi ka. Tsiro ma da ya fito ya dogara akan ƙasa ne da ruwa ko? To kai ma an ce tsiron ne. To kaga da kai da tsiro ba za ku iya zama ba sai akan ƙasa, kuma dukkan ku ruwan nan shine zai raya ku. To ruwan shi kadai ba zai iya baka dukkan abubuwa da ake so ba. Saboda mai? Saboda babu wani abu cikakke sai Allah madaukakin sarki. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya san ba za ka rayu ba sai da abinci. Bayan ruwa dole kana buƙatan abinci. To ka gani? To tunda ba za ka rayu ba sai da abinci, gaba ɗaya abincinmu an riga an ɓata shi. Menene Allah madaukakin sarki ya ce ka ci? Yace ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga natural abubuwa da muka azurta ku da shi. Idan an ce natural abubuwa, shine abin da ba kai baka kawo wata hikimanka a ciki ba, tunda ƙasa ɗin nan da kake gani, Allah madaukakin sarki da kansa ya ce fa am huwa allazi anzala minas sama'i ma'an fa akhrijna bihi nabatan khadira. Yace shine ya saukar da ruwa daga sama kuma ya tofo muku da tsirrai wanda suke green. Ko kaga in ka dubi tsirrai kaga yayi green, ka san yayi kyau kenan. To in tunaninka ya baka sai da taki tsiron nan zai yi kyau, to gaskiya gaba ɗaya ka saki hanya. Saboda me? Saboda idan muka duba da kakanninmu ba su ma san takin nan ba. Allah madaukakin sarki ya halicce ka kana tafiya da komai naka, yawanci ba abin da kake buƙata. Takinmu yana jikinmu, takinmu yana jikinmu. Me yasa na faɗi haka?
Sai da na yi clinical trial, kuma ina tuna yaranta lokacin da nake yaro. In mutum ya ci tumatir, wallahi in ya je bayan gida za ko attarugu, za ka ga ƴaƴan. Idan ruwa ya buge shi, wallahi zai tsira. Na san da yawa akwai waɗanda suka san wannan. In ka ci gwaiba ma haka, idan ka ci mangoro ka jefar, baka mishi komai ba, baka binne shi ba, ma za ka dawo ka samu ya tashi da kanshi. Kai kake yi? Me aka sa mishi yake yi? To kuma da idan ana noma, ana noma, ba a sa taki, sai dai a ɗauki dabbobi, kashin dabbobi a sa, ko a ajiye shanu a nan, ko irin toilet ɗin mutane waye a sa a wurin. Ko idan ma abin ya ci tura, idan aka yi noma a nan, sai a ce saboda ƙasan ta ƙara fertilizing kanta, yanzu wannan shekaran za mu yi reserving ɗinta, sai a bar ta kawai ta shekara ruwa na dukanta, sai wata shekara in ka zo ka shuka za ka yi mamaki. Me ake sa mata? Ba abin da ake sa mata. To Allahn da ya halice ka, yanzu akwai kwanaki da aka fitar da mota irin da aka zo in za ka sha mai a gidan mai, sai a ce maka ga injector cleaner sabo sabo da ya fita, kowa na sawa, amma yanzu ana sayarwa. Me yasa ya bata? Saboda an gane cewa yana ɓata injector, yana saurin lalacewa. To mota da kake gani fa bata da hankali. An ce ka sa mata fetur, kawai sai ka ce kai, ni fa gas kawai zan samu, ko kuma ni kindirmo ma zan zuba wa motar nan. Za ta tafi? Ba za ta tafi ba. Saboda me? Kuma ba ta da hankali. Wanda ya yi ta ba haka ya yi a yi ta ba. To kai ma za ka ci abinci, Allah madaukakin sarki ya ce tayyibat, natural. Mu ba daɗi muke cewa ba. Idan aka fassara maka da tayyibat abu mai daɗi, to bari in baku misali inda haka ake fassarawa. Yanzu wani baya son shuga kwata-kwata, baya mishi daɗi. Wani mangoro bai mishi daɗi, wani kuma ba abin da yake so sai mangoro. Ko wani duk abin da ka san, wani baya son shinkafa kwata-kwata, wani kuma a duniya shinkafa ya fi so. To kaga babu ijma'i a duniya na cewa wannan abun shine mai daɗi. To abin da Allah madaukakin sarki yake nufi shine natural abu, abin da yake na ɗabi'a, wanda ya fito da kansa da kansa a ƙasan ɗabi'a, kuma ya tsiro da kansa tsirowan ɗabi'a, shine aka ce ka ci. Da ka ci abin da ba haka ba, to kai ma da kanka ka ci ciwo, ka san wannan. To shi yasa dole ɗan adam ya san wannan. To amma meye ne ake sawa? Kaga feshi da ake yi, herbicide ɗin nan, su waye, duk kowa ya san irin abu. Wallahi yadda yake lalata jikin ɗan adam ba ƙaramin lalata jikin ka yake yi ba. Kuma wannan abin da aka sani ne. Duk yanzu ka tafi Turai ka je ka gani, wallahi in zaka ci abinci organic food ya fi tsada. Abincin da ake noma daga ƙauye wallahi ya fi tsada. Saboda me? Saboda amfanin da yake ciki shine abinci na ɗabi'a. So kaga su herbicide ɗin nan, yanzu mu ɗauko, bari in ɗauko muku maganan shuga misali, ko mu ɗauko maganan lafiya a sa ta a gurguje. Yanzu muka ɗauki maganan shuga, me yake kawo shuga da hawan jini misali? Bari mu kawo, Bature ya ce idan ka ci abinci, ko bai cika insisting ka ci natural abubuwa ba, akan ɗan faɗe shi sama-sama ne. Amma in ka gana ɗaukan mataki a kanka, sai ya riga ka shiga wuri, sai a fara cewa to kar ka ci kaza, kar ka ci kaza. To menene yake kawo shuga? Wai meye ne ma shuga? Kuma ya za a yi a cikin Qur'ani ka yi maganin shuga ko hawan jini? To bari in ba mu shi a gurguje. Allah madaukakin sarki ya ce ka ci abu wanda yake natural, at-tayyibat, ko? To da zaran ka fara cin abin da yake ba tayyibat ba, to ka ci rashin lafiya. Kuma daga nan ne zaka fara tadawa kanka masifa. Ta ina? Kowa ya san a wannan abin da ake haɗa taki akwai nitrate, wani abin da ake kiran irin nitrate suke kiransa, da shi ake haɗa taki. Shi da kansa, banda su irin herbicide ɗin nan, abubuwa da yawa, ba ƙaramin na farko yana lalata digestive system ɗin ɗan adam ne. Kowa ya san gut ɗinka dai shi ne ka dogara a kai, saboda shi ne za ka tura wa abinci, kuma shi ne zai narka abinci. To kaga daga farko ma ka ci abin da ba haka ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce maka ka ci tayyibat, kai kuma ka je ka ci abin da ba tayyibat ba, baka samu matsala ba? Mutum ya samu matsala.
Abubuwan da suke cikin wannan abu da kuke gani a cikin su herbicide ɗin nan, su nitrate ɗin nan, wallahi abu ne da yanzu yanzu suke rusa lafiyanka. Shi yasa kaga idan aka yi feshi, za ku ga ƙasa ta fara zaizaya. Kowane lokaci za ga ƙasa tana kashe ƙasa murus. To abin da ya kashe ƙasa, kai kuma me ya rage? Ƙasar nan fa akan ta kake rayuwa fa, ta fi ka ƙarfi, ta fi ka komai. In aka ɗaura maka dutse ɗaya kawai, daga nan ka faɗi. Amma kai kana rayuwa kan ƙasan, me ya raya ta? Ruwa ne ya raya ta. An ji an fesa mata abu tana zaizayewa, kai kuma ka ɗauka kana ci. Da Allah akwai hikima a ciki? Babu hikima a ciki mu a wurinmu. So saboda haka ba ƙaramin matsala wannan abun yake da shi a wurinmu ba. To da aka yi tunani aka ce to yanzu ya za a yi a sanya mutane cikin rashin lafiya? Aka ce to bari mu raba mutane da ɗabi'a. Allah ya yi jikinka, kai kana ganin shuga ne baka san shi ba, kana ganin wani hawan jini ne, duk injin aka kawo maka, amma da baka san wannan ba. Idan zaka shiga ɗakin nan nace maka kai hankali kakka taka kusa, ka taka kusa ka fito ka ce mun wane ashe ka san da kusa, nace wallahi ban sani ba, kawai na faɗa maka ne. In dai ba ni na sa kusan fa ba yadda za a yi in san akwai kusa a wurin da ban taɓa shiga ba. Shine maganan gaskiya fa. To yanzu muna fama hawan jini, shuga, waye wa ana ta nan. To na ce wai Qur'ani waraka ne. To ta ina ne ya zama waraka? Bari mu ɗauko shuga, mu ɗauko wannan me yake da suna abincin da muke ci. Kun ga mun yi maganan feshi, kowa ya san haɗarin feshi. Ku yi research a kai, ku duba menene feshi yake wa mutane. Bayan feshi kuma sai suka kawo mana a taki, wanda shi ma nitric ake sawa a ciki. Kowa ya sa abin da nitric ɗin nan yake yi wa jiki, ba abu ba ne ɓoyayye. Bayan haka kuma sai suka kawo mana preservatives. To ya Allah ya yi jikinka? Allah ya yi jikinka ka ci abu wanda yake natural. To me yake faruwa? Su wa'annan abin da ya kamata ka sani shine fa duk abin da za ka ci, ta yaya ya kamata ka ci shi, kuma wani lokaci ya kamata ka ci shi, kuma duk cin abu ɗaya shi zai kawo maka ciwo. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa kulu washrabu wala tusrifu, ku ci ku sha kuma kar ku wuce iyaka. Me Allah yake nufi a nan? A abincinmu da muka dogara a kai, abubuwa ne kala-kala. Akwai carbohydrates ko akwai protein, akwai fats. Mostly abin da dai jikinka sai fibers su ne suka fi dogara a kai ko? To kuma Allah ya ce ku ci ku sha, kar ku wuce iyaka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul umuri awsaduha. Yanzu tunda na shiga nan sai kuwa kawai na dinga dariya, na dinga dariya. Kun ga ai abu ya fita daga muhallinsa, dole ya fara cewa to doctor fa ba lafiya, kila kaza kaza, ko kuwa ganni a wani yanayi. To dan adam ana so ya dinga switching ne, ka switching nan yadda kake tafiya Allah yayi ka, ka daga dama ka sauke, ka sauke hagu, haka ake so abincinka ma ya zama. Bayan ka gane cin abinci mai kyau din. To likitoci sun yadda cewa dole in kana so ka yi lafiya ka ci abinci mai kyau, kuma suka ce ka yi exercise. Haka ne ko? To bari in kawo mana shi. Qur'ani ya riga ya wuce wannan. To Allah madaukakin sarki ya riga ya ce dama ka ci tayyibat, ka ci natural abubuwa. Bayan da ya ce ka ci tayyibat din, sai ya ce me? Ka kwanta. Sai ya ce washkuru lillahi, ku gode wa Allah. Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga wato natural abubuwa da muka azurta ku da shi. Sai ya ce mai washkuru lillahi, ku gode wa Allah. Naga Ustaz Salihu Usaimin, babban malami, aka ce mishi mal farqu bainal hamd wa shukr, menene bambanci tsakanin godiya da kuma shukur, tsakanin su biyun nan meye bambancin su? Sai ya ce shi alhamd shine abin da zaka yi da baki, ashukur kuma shine abin da zaka yi da jikinka. To idan kana so kar ka samu shuga, sai ka san menene amfanin carbohydrate a jikinka, me amfanin protein, me amfanin fibers, me amfanin fat. To yadda Allah ya yi jikinka, abin da jikinka ya fi so shine ka dinga switching. Kuma abin da jikinka ya fi so, in ka sa mishi shi carbohydrate ya fi ɗauka lokaci ɗaya kawai.
Kamar son kai ne jikin yake da shi. To wannan carbohydrate ɗin kuma idan ka zuba shi a jikinka, to yana da ƙa'idoji fa da za a yi. Da farko dai kasancewa carbohydrate ɗin nan amfani kawai da zai maka a jiki shine ya baka energy, shine ake converting ɗinsa ya koma glucose. To system ɗinka kuma in akwai shi, to ba zai taɓa lura da sauran ba. Kaga ya zubar da abu uku kenan: ya zubar da fat, ya zubar da protein, ko ya zubar da fibers. To abinda ma zai baku mamaki, Allah madaukakin sarki da ya tashi turo mana carbohydrate ɗin gaba ɗaya sai ya haɗo su da fibers ɗinsu, mu kuma sai mu raba su da fibers ɗinsu. Me ke faruwa yanzu? Masara carbohydrate ne, amma an san masaran nan fa dole in ita kaɗai ta shiga jikinka a haka za ta maka illa. Sai Allah ya yi mata me? Sai Allah ya yi mata wannan bayan nan. Bayan nan fa shine fibers, zaujain da Allah yake nufi kenan. Wa ambatna fiha min kulli zawjin karim, ko bahij ko. To kaga kai ne kake yi yanzu, bayan ma abin da ake shuka maka na farko shine duk abin da kake yi ma carbohydrate din shine kawai kake ci a rayuwanka. Na biyu kuma carbohydrate din ma ba ma mai amfani wanda an riga an tempering da shi, saboda an cire bayan shi. Bayan nan fa shine fiber, cikin kuma shine carbs din. Idan ka sa su tare, fibers da kake gani yana creating mesh wanda zai hana wannan glucose din ya shiga cikin jini lokaci ɗaya. Wallahi haka Allah yayi abunsa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wal arda madadnaha, ƙasa mun shimfiɗa muku ita, ko wa arsalna fiha rawasiya, ko na muka aiko da abubuwa da za su wato kafa ƙasan su tabbata saboda kar ta dinga rawa. Sai ya ce me? Wa ambatna fiha min kulli shay'in, min kulli zawjin bahij, ko muka fitar muku daga dukkan wani abu na tsiro wanda yake mata da miji. To mu a wurinmu wannan dusan da kuke cirewa shine namiji, saboda namiji shine yake covering mace, cikin kuma shine wato na mace. Kun ga abun a fili. To saboda haka kaga ba ma nan aka tsaya ba, bayan an sa wa'annan abubuwa da suke kashe amfani, ka zo kana wato surfa shi, sai ka cire amfani. Kuma abin da ka manta, dabbobinmu da muke kaba da mai da suke ci, me suke ci su yi ƙiba da Allah? Ba dusan ba. To me yasa ba za mu yi tunani ba? To kaga ka fitar da abun daga yadda yake. To na farko dole dole kasancewa ba carbohydrate kawai aka yi ka rayu akai ba. In kana cin carbohydrate kawai dole kai ciwo. To amma wayan da suka yi, kaga sai suka ɓata mana carbohydrate ɗin, aka kawo naked carbohydrate. Naked ɗin shine wanda ake surfawa. Yanzu taliya mai cece, to sai an canja yanzu a iri, taliya tana da iri babu, saboda already an riga an cire, an surfa, an canja yadda yake. To in ka ci dole ya maka illa. To ya za a yi maganan shuga misali yanzu? To rayuwanka gaba ɗaya da muka faɗa, babu abin da yake baka shuga fa sai carbohydrates ɗin nan kawai, da kuma rashin exercise. Saboda dole ka san menene carbohydrates suke maka, su masara, su shinkafa, me suke maka? Su amfani su kawai energy suke baka. In ka ci za su generating maka, a converting ɗinsu su koma energy. Kuma dole za su bi digestive system ɗinka ne. Idan suka je kuma za su tafi ta ina suke bi? Daga hanyar tumbin ɗan adam sai su bi hannun dama su koma duodenum, su koma duodenum. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ɗan adam ya kwanta hannunsa na dama, saboda idan ka ci abinci in ya shiga ta hannun hagu, to in ka kwanta hannun hagu ka je ka duba, babu ƙofar da abinci zai biya fita. Amma in ka kwanta hannun dama, to insha Allah daga nan fa zai shiga duodenum ya tafi inda ake so. To kuma ka sani shi carbohydrate ba zai iya zama, wato in ya zama glucose, babu abinda zai iya wato kai shi ya je ya buɗe cell ya shiga sai insulin. Ina ake samun production na insulin? Ana samun sa a pancreas, pancreas ɗin mutum.
Za ga Allah ya yi shi kamar dankalin baƙin mutum, haka pancreas ɗin ɗan adam yake. To abinda zai baka mamaki, pancreas ɗin ma akwai tail, akwai pancreas tail, akwai pancreas head. Shi tail ɗin nan, bindin shi pancreas yana gefen hagu ne, kuma zai yi producing wasu abubuwa. Daga cikin abin da yake producing akwai beta cells. Idan ya yi producing, kana kwance hannun hagu, to babu ta inda sinadaran da ya yi producing zai tafi cikin duodenum, babu shi. To yanzu dan Allah da Annabi, wannan ba likitancin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne? Sai ka sha magani? Ba sai ka sha magani ba. To kaga wannan, kaga kenan mun gane menene yake in mutum ya ci abinci yadda Allah ya madaukin sarki ya ce ka ci natural abu. To idan ka ci, washkuru lillah, sai godiya ga Allah. Ya ake narka abinci ne kam? Akwai wato mechanical digestion, akwai kuma chemical digestion. Chemical digestion shine enzyme din da system ɗinka yake producing. Mechanical kuma shine cikinka yana matsa kanshi haka haka yake narka abincinsa ko. To idan ka ci abinci, Bature ya ce kar ka ci abinci ka kwanta. To tunda baka bi na Allah ba, Allah ya riga shi faɗa. Allah madaukin sarki ya ce ku ci daga wato natural abubuwan da muka azurta ku da shi, kuma ku gode wa Allah. To kaga na ce muku Dr. Salih Fauzan ya ce ashukur shine kayi bil jawarih. To dan Allah me yake faruwa tunda system ɗinka yana mechanical digestion haka cikinka? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka cika cikinka in ka zo cin abinci, ka bar abinci sai ruwa sai iska ko. Yanzu wannan abun idan na buɗe shi haka na matsa, ruwan nan zai iya fita, zai iya zuba a nan, haka ne ko? To amma in na rufe shi kuma na cika ruwan dam, kuma a rufe yake, duk yadda zai yi in na taka shi sai dai ya fashe. Radiator in ka cika shi me yake faruwa? Overheat mota za ta yi. To kaga likitancin Annabi ya ce ka kasa cikin ka kashi uku. Saboda me? Waye ya kawo Annabi scanner ya san cewa ciki yana mechanical digestion, yana matsa cikinsa haka, kuma in yana matsawa in ba wuri zai iya ɓata sphincter ɗinka, ko abin da ake kira sphincter shine makulli, murfi tsakanin maƙogoronka da cikinka. Waye gaya wa Annabi wannan? To kaga wannan abubuwan, to in cikinka ya zo yana matsawa yana matsa, to in kana kwance hannun hagu kuma, to kaga ka an samu matsala. To in ka ci abincin an ce kar ka zauna ka yi walk, to mu mun ce in ka ci abinci ka tashi ka yi nafila. Saboda menene? Saboda mechanical digestion haka yake, ko matsawa tumbinka yake. To in ka ci abinci, abin da zai baka mamaki shine yanzu gashi ta hannun hagu abin yake. In kai sujada da Allah ku ga wa'annan abubuwan duka ga su na ina suka dawo? Sun dawo ƙasa. In ka tashi fa kana haka kana haka, me kake yi kenan? Wani work ne za ka yi yayi maka irin wannan abin da kake yi? Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce man amila salihan fali nafsihi, duk wanda yayi aiki mai kyau, to mu sai mu fassara shi aikin lafiya, to kansa yama. Kun ga wannan na ɗaya kenan. To kaga in ka cika kwanta hannun hagu, to kaga babu yadda abincinka zai narke, kuma dole zaka samu ulcer. Don matuƙar abinci na cikin tumbinka, to enzymes ba za su daina wato zubowa ba. To amma ka kwanta hannun hagu yadda hannun dama yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaga ka wuce nan. To idan ka ci kuma ka san ka ci carbohydrate, to me ya kamata kai? Bature ma ce kai walk. To mu ba walk za ka yi ba, za ka yi sallah ne. Saboda me? Lokacin da na faɗa, malamai da yawa sun challenge ne, wai ya zan yi in ce mutum ya tashi ya yi sallah, in ya ci abinci ya yi sallah? Waye ya gaya min kaza? Na kawo wani abu, ayan nan da na kawo bata kai ba. Wallahi da na buga wani babban malami, Allah ya saka mishi da alheri, na buga na gaya mishi, ya mun addu'a, ya ce Dr. Bunkau, bari in ƙara maka hadisi ma a cikin Sahihul Bukhari. Anas bin Malik, a Sayyida Aisha tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azibu ta'amakum bi dhikrillahi was-sala, ku narka abincinku da ambaton Allah da sallah. Fala tanamu alaiha fataqsu qulubukum.
Kar ku yi bacci akan abincin, zuciyanku sai ta ƙeƙashe. Wallahi Bature bai isa ya gaya maka ta ina zuciyanka zai ƙeƙashe ba. To bari mu gaya muku ta ina zuciyanka zai ƙeƙashe. Daga cikin duk abin da zuciya take buƙata yana fitowa ne daga abincin da kake ci. To kaga in ka ci ka kwanta, ba a narka aka yi absorbing aka kai mata ba, me za ta yi? Sai ta bushe. Wannan likitancin waye ne? Likitanci Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in ka ci abinci ka tashi kana sallan nan, kaga kana ƙona glucose ɗinka ne gaba ɗaya. To bayan wannan, barin gaya muku wani abun mamaki, research inda Turawan da kansu suka ce. Wallahi suka yi research, suka ce a ƙarƙashin duk gaɓoɓin mutum da kuke gani, joint ɗinsa ko, suka ce akwai pharmacy a ƙarƙashin wurin. Akwai pharmacy wanda shi yana producing wasu abubuwa. Kafin nan ma duk wani glucose, excess glucose da wasu abubuwanka da system ɗinka ba zai amfani da su ba, daga cikin inda ake storing ɗinsu da fat a joint ɗinka ake ajiye su. In system bai yi amfani da su ba, wanda suka rage sai a tura su su zauna muscles ɗinka. To sai su da kansu suka ce wai idan kana contracting muscles ɗinka, kana amfani da shi yadda ya kamata, to ta nan ne kawai aka samu wai akwai wani protein ana kiran shi hub protein. Me yake? In kana haka kana aiki da gaɓoɓinka, to sai ya yi releasing ɗinsa, sai ya shiga cikin jininka. Idan ya shiga cikin jininka shine sai ya harba, sai ya tafi ƙwaƙwalwa. Daga nan ne yake depleting duk wani anti-stress a jikinka. Kuma su da kansu suka ce yana hana depression. Wallahi research ne, kuma ba mu muka yi ba, America ta yi da kansu suka faɗi wannan magana. Kuma su da kansu cikin ikon Allah suka zo aka yi research, aka ce duk wanda yake guje-guje zai iya samun matsala a gwiwansa. To kaga wannan sallah da muke yi, to idan kai haka duk wani glucose, wasu abubuwa da suka taru a joint da ina, kana ƙona su ne. Kaga meye za ka yi? Duk wanda ya ci carbohydrate, to dole kenan ya nemi inda ba za ka zo da daddare ka ci carbohydrate ka kwanta ba, saboda shi energy yake baka. An yi maganin shuga ko ba a yi maganin shuga ba? Sai ka sha magani? Wallahi ba sai ka sha magani ba. To ya za a yi? Shi yasa Allah ya ce wa kulu washrabu wala tusrifu, ku ci ku sha, kar ku wuce iyaka. Kuma shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul umuri awsatuha, mafi alherin al'amari shine tsakatsakin sa. Kai ka zo ka sa carbohydrate kawai kake ci a rayuwanka, ya za ka yi da lafiya? Ya za shuga ba zai taru maka ba? To kaga irin wayannan abubuwa. To sai mu dawo, tunda Allah ba carbohydrate kawai yayi ba, to carbohydrate gaba ɗaya a cikin abinci babu abin da ma ba dole ka ci shi ba ma, sai shi ko da shi ko ba shi zaka rayu. Wallahi baka ma bukatan shi. Da shi da zaƙi baka da wani buƙata. Zaƙi da kake buƙata na ƴaƴan itatuwa ne kawai. Ko baka amfani da zaƙi, protein da Allah Maɗaukakin Sarki yayi maka a abinci, idan ya shiga jikinka, yana zuwa aka yi converting ɗinsa ya koma amino acid. To sauran da ya rage ana converting ɗinsa ne sai a mai da shi fat, sai wato kitse kenan, sai a yi storing ɗin shi a hantanka. To duk lokacin da aka nemi, system ya nemi energy, glucose ya rasa, to aka duba aka ga babu glucose kwata-kwata ko ba carbs, to kawai sai a yi switching, sai amma dama hanta ita ce project manager, sai a juyo, ana juyawa kawai sai ta yi releasing wannan fat, protein da ta yi converting zuwa fat, da fat da ta ajiye sai ta tura shi kawai, sai ya zama shine glucose ɗinka. So ko baka da wani business da glucose da wani carbohydrate, kuma za ka rayu normal. Idan ka raba, misali jikinka idan ya zo yana samun carbohydrate, ya kake so? Kana so ka rabu da shuga kwata-kwata, to ka daina cin carbohydrate. In ka daina cin carbohydrate kuma ka koma cin natural food, ka ci su fibers, ka ci su fat. Duk wanda ya ce maka kitse wai ba kyau ka ci, to kai da kanka baka san Qur'ani ba. Saboda menene? Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani da kansa Ya ce harramna alaihim shuhumahuma a cikin suratul ma'ida, da bani Isra'ila suka saba wa Allah, Allah yake sai muka haramta musu kitsen dabba. Ko Allah madaukin sarki ce zalika jazainahum bi baghihim a gaba, ya ce saboda girman kansu shine muka haramta musu kitse. Kai ya za a yi wani ƙato ya zo ya ce maka kakkaci kitse? Bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisi sahihi, ya ce na hore ku ku ji cin nama ko na saniya, ya ce saboda nama akwai ciwo a cikinta, amma ya ce wa samnuha dawa, amma kuma kitsen dabba, kitsenta ya ce magani ne. To shi yasa kaga rayuwar mu barin Qur'ani da muka yi, muna ganin wai mu ba za mu rayu ba sai akan magani, sai akan wani da zai zauna da ra'ayi kawai ya gaya mana abu, muka bari. Wallahi warakan da ke cikin Alƙur'ani ba ƙaramin abu ba. Shi yasa kaga jikinka idan ya nemi carbs ya rasa, me yasa aka kawo azumi ne kam? Ba don mun lafiya ba. To azumi da kake gani, idan baka yi azumi, baka daina cin carbs ba, to sai ka zo lokacin azumi, idan jikinka ya nemi abin da irin carbs bai samu ba kwata-kwata, ba glucose, in ya juya hanta, to hanta za ta sake ketogenic. Idan ta sake shi kuma in ya ƙare fa, sai a juya, sai a ce to fa yanzu muna neman energy kuma babu wani abu. Daga nan sai a shiga autophagy. Turawan da kansu suka ce akwai autophagy. Me autophagy? Abubuwan da glucose matattu da suka taru a cikin, wato cikin hanyar jininka wanda ba a yi amfani da su ba, system ɗinka zai fara farauta, cells ɗin za su sanitizing kansu da kansu. Wallahi haka Allah ya yi jikinka. Shi ma in ya ƙare fa, sai a koma apoptosis ko apoptosis. Me apoptosis? Shine cells ɗin idan suka nemi abin da zai ba su energy suka rasa kwata-kwata, sai su juyo su fara duba matattun cells da ba su da amfani, sai su dinga cinye su da kansu. Kuma wannan abun in ba a wajen azumi ba, babu inda zaka samu. Babu wanda zai bi wannan ya ce wai bai samu waraka daga shuga ba. Kuma ko hawan jini da shuga da hawan jini duk da Habu ne da Abubakar tare suke tafiya. Saboda babu wanda zaka ga yana managing hawan jini gaba ba zai samu shuga ba, babu wanda zaka ga yana managing shuga ba zai samu hawan jini ba. So mu ba wai mun ce mun fi kowa sani ba ne, muna son mutane. Ranar ina nan Malam Abba yayi mana faɗakarwa akan Qur'ani, akan shari'a. To Qur'ani ya wuce inda kuke tunani wallahi, amma ba a gane shi ba. Shi yasa Bature sai ya ce maka ka daina tunani, shi kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce maka ka dinga tunani, har ya hallakar da mutanen da ba sa tunani. Wanda baya tunani ba zai taba zama lafiya ba, saboda Qur'ani tunani ne. Idan ka bar Qur'ani kuma tunaninka dole ya tafi wani wuri, saboda haka Allah ya yi jikin ɗan adam. So jama'a, yana da kyau mutum mu san halin da muke ciki. Shi yasa kullum abin da muke yi, mu ba wai muna kira a zo a sayi magani ba, ba ma so duk wanda aka ji ana ce Islamic medicine kaza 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 kaza. Mu mun yadda akwai Islamic medicine, amma ba na sai da magani ba. Islamic medicine shine ka dubi ibadanka, ka bincika ta ina ne zai ƙara maka lafiya. Amma in za ka yi, ka yi saboda Allah. Idan ka yi saboda lafiya kuma ka ɓata abubuwan. So abubuwan suna da yawa, insha Allah ba tare da mun tsawaita ba. Daga ƙarshe abin da nake so in gaya mana shine Allah maɗaukakin sarki shi ya halicce mu, ya ce Ƙur'anin nan waraka ne. Haka ne ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ciwon da Allah ya saukar da bai saukar da waraka ba. To wallahi duk wanda yake managing wani abu a jikinsa, to ya san cewa yana cikin haɗari. Ba wanda ya fara managing abu ɗaya aka ce wai ya rage ya daina kwata-kwata. Kuma su da kansu sun ce kazan nan sai dai kai managing, kaza sai dai kai managing. To in ka bi wannan method abubuwan da muka ce, wallahi za ka fita daga managing. Kuma dole ka zaɓi ɗaya, ko ka zaɓi managing ɗin maganan da suka faɗa kai ta zuwa asibiti, ko kuma ka bi abin da Allah ya ce, ka yadda da abin da Allah ya ce, yadda Allah ya yi kai da ciwo dole za ka yi ciwo, amma tsakaninka da ciwo, daga ciwo sai waraka.
Amma duk ran da ka fada daga ciwo ka shiga managing, to ka kawo bid'a a cikin system ɗinka. Ko ba zai yi mutane su yi switching kawai su ce sun daina shan magani, sun daina shan ruwan nan, su ji ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai ka koma ka sake reversing system ɗinka, ka sake gina shi akan abubuwa da suke natural. Da ƙarshe ina ma ‘yan uwanmu nasiha wanda suke yin magana Islamic chemist ɗin nan, mu ji tsoron Allah. Duk abin da za mu yi, wallahi idan muka cuci al'umma, to Allah maɗaukin sarki ba zai bar mu ba, saboda muna amfani da rigan musulunci ne mutane su yadda da mu. To ina kira gaba ɗayanmu, wallahi duk wanda yake wannan abun, don yawanci idan na ji karatun wasu, wallahi sai in ji kamar in yi ta kuka. Ba wai ina da karatu, ban da karatu, amma za ka ji ana misleading mutane, a ce wai bari a baka magani ka samu ƙarfin gida, bari a baka. Wai kai da Allah ya ce maka kakka kalla, haramun ne ka kalla, kar ka je kusa. Duk wanda ka ji an ce kar ya je kusa, an san in ya je ba zai bari ba. To ya za a ce yau sai ka sha magani? Me yasa za a yadda da irin wannan magana? To mu ji tsoron Allah, masu magani da kuma likitocinmu na asibiti, duk mu ji tsoron Allah, mu dawo mu gyara sana'ar mu, gyara abubuwan mu yadda za mu yi. Sa'an nan daga ƙarshe iyayenmu malamai, su ma kullum na samu dama sai na ƙara musu magana. Wallahi inda muke tafiyan nan fa kirashin muke tafiya. Kowa da ka gani yanzu in ka ƙirga mutane 10, wallahi ba za ka samu mutane 8 wanda baya shan magani ba. Me yasa? Kuma an ce Qur'ani magani ne, amma in kai magana sai a ce ai wannan ba takhassus din malamai ba ne. Akwai wanda yafi malami amana, akwai wanda in ta rikice maka ka ce ka koma wurin shi in ba littafin Allah ba. To in aka ce littafin Allah bai da lafiya, ba lafiya a ciki, to wallahi tallahi mun raina Qur'ani, ba mu fitar da Qur'ani ba. So dole a zo a zauna yadda aka yi Islamic banking, ba sai da mu ba, amma malamai su yi tunani. Kafin fara karatun nan duk manyan malaman mu nan ba wanda ban bi na zauna da shi ba, saboda in fita haƙƙin su. Shi yasa sai mun sake jan tunanin mu kusa, mu rage yawan shan magungunan gargajiya, mu rage yawan jin a sha kaza a sha, duk yana da haɗari. Mu rage shan maganin asibiti anyhow, kar mu yadda mu rayu kan magani, mu rayu akan abinci na ɗabi'a. Daga nan mun huta. Rayuwanka idan ka rayu ka ci, Allah ya ce ka ci tayyibat, kuma ka yi imani da shi, ka yi aiki mai kyau. Shi da kanshi ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha, wanda yayi aiki mai kyau cikin ku, namiji ne ko na mace ne ko, ya ce wa huwa mu'minun, yana mu'mini, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, wallahi sai mun rayar da shi ingantacciyar rayuwa. To ka ci ingantaccen abinci. Can ma aka ce kulu min at-tayyibati, nan kuma ko falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Kun ga duka da kaki cin tayyibat, to dole ka tafi gurin tabib, dama makota ne. So ina fata Allah madaukakin sarki ya ƙara mana lafiya. Abinda muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Abubuwan da aka shirya abu ne lokaci dama abu sai dai a tattaba insha Allah. Kuma karatu da muke kullum muka ce in muka yi karatu, duk wanda ya ji mun yi kuskure ko ya ji ba daidai ba ko yana neman yadda za a yi, ga su malam nan, saboda ba wahayi ake mana ba. So a sa za a kira ni zan zo in zauna, ba wai aje ba, zan zo in zauna a gaya mun sai in gyara. Ina fata Allah madaukakin sarki ya saka da alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa ana cewa ne laifin daɗi ƙarewa. A yi haƙuri ba don lokaci ba, sai mu ƙara nan da awa 1 ma a ci gaba, wanda na tabbatar ko da ko ga dokta yana zufa duk cikin ayyuka ne, kuma alhamdulillah ƙara.